Barkanku da zuwa Jaruma Hausa Novel, wanda za mu fara karanto muku sabon littafi mai suna Ɗaukar Fansa, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi zan dinga karanto muku. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, kana da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Zakiya, maza ki share min ɗaki kafin in fito wanka. Turo baki wadda aka kira da Zakiya ta cikin kukune ta ce, kullun shara, kullun wanke-wanke, ba dole jikin mutum ya yi ta lalacewa ba. Gyara murya ta yi sannan ta ce, mamanmu, ni fa hannuna ciwo yake min. Tana ƙoƙarin shiga bayan ta waigo ta ce, me ya same ki a hannun? Tun jiya da kika matsa min na yi wankin nan, wallahi har yanzu hannuna ciwo yake min, har wani ƙaiƙayi yake min. Hannu mama ta ɗaga ta nuna Zakiya tare da faɗin, kin ganki? Wallahi ki hankali da kanki, ke ba 'yar kowa ba sai shegen kaɗa farin tsiya. Wannan idan kika samu guri za a yi fama da ke. Cuno baki ta yi tare da faɗin, mamanmu, idan fa mutum yana yawan aiki hannun shi lalacewa yake. Baki ga yadda hannun Anti Maryam yayi ba? Ai saboda ba ta yin komai ne. Kin ga Zakiya, wallahi ki kiyayi kanki, baki da gashin wacce, yaushe zaki ce lallai sai kin yi kitson wacce? Ki daina kallon na saman. Bata kai ga karasawa ba ta ji ana rangada salama a ƙofar gidan. Muryan wanda ta ji ne yasa ta je ta aje bokitin ruwan ta koma ɗakin ta cikin hanzari. Ita ko Zakiya a guje ta yi ƙofar gida tana faɗin, oyoyo yaya Ashmar. Kanta babu kallabi, kafarta babu takalmi, gaba ɗaya ta faɗa cikin Ashmar da ke ƙoƙarin fitowa daga mota. Ƙarasa fitowa yi sannan ya raba ta da jikin shi tare da ƙura mata ido. Ita kam kallon shi take tana murmushi tare da ƙara buɗe ƙofofin hancinta domin wani ƙamshi na musamman da hancinta ke jiyo mata. A cikin zuciyarta ta ce, wannan turaren mai tsada ne, don yaya Ashmar komai nashi mai tsada ne. Muryar shi ne ya kase ta cikin sanyi ya ce, Sista Zakiya, me yasa kike fitowa har ƙofar gida babu ɗan kwali a kan ki, bare a yi maganar mayafi, kuma kalli ƙafarki babu takalmi? Kallon ƙafar suka yi a tare. Zuwa can Zakiya ta ɗago kai ta ce, yaya Ashmar, baka zo da Anti Maryam bane? Ɗago kai yayi ya kalle ta sannan ya ɗaura fuska tare da faɗin, eh, ban zo da ita ba, tana gida. Ba sai bai sake bi ta kanta ba, ya gewaye ta ya shige. Bayan shi ta bi da kallo. Gaskiya ya Ashmar ɗan gayu ne, ya iya ɗaukan wanka, ko mace ba za ta nuna mar gayu ba. Tunawa da Anti Maryam ya sa ta ƙara ɗaura fuska tare da ƙoƙarin fitowa da hawaye. A haka ta shiga gida. Ashmar na zaune a tabarma yayin da mama ke can gefe akan kujera suna hira da Ashmar. Turmi ta jawo ta zauna nesa da su, zuciyanta cike da bakin cikin ganin ya Ashmar bai taho da Anti Maryam ba, gashi ta mata alkawari da dama ta so a ce sun haɗu. Hawaye ne yake zubo mata, tana son bayan hannu tana sharewa. Ba za ta iya sanin lokacin da ta ɗauka tana cikin halin tunani ba. Ashmar kawai ta gani tsaye a gabanta yana faɗin, my sister, ta so mu je ki karɓi saƙonki. Bata bari ya rufe baki ba, ta miƙe ta shige gaban shi. Manyan ledoji ne guda uku Ashmar ya fito da su daga kujeran bayan motar shi, a gaban Zakiya ajiye, sannan ya shiga ya zauna. Ganin inda Zakiya ta fara buɗe kayan ya sa ya tsaya yana kallonta. Kayan sawa ne ɗinkakke sun kai kala 10 waɗanda aka yi musu ɗinkin zamani, da ganin kayan masu tsada ne. Aje kayan ta yi ta buɗe ɗayar ledar, takalma ne masu kyau tare da ɗan ƙaran tsini. Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da ciro bayafai. Farin ciki ne fal da zuciyarta. Gaskiya Antin Maryam tana ji da ni, idan ina da ita babu sauran matsala. Duk abin da take Ashmar yana kallonta. Zuwa can ya ga ta ɗauko ɗayan ledan, sarƙa ta fito da su tare da warwaraye, babu abin da suke banda ƙyalli. Miƙewa sai da sauri ta ƙarasa cikin motar sannan ta zuba wa Ashmar sarƙan akan cinya tare da faɗin, gashi nan ka mayar mata, ka ce mata ni ba irin wannan nake so ba. Wani irin kallo Ashmar ya yi mata sannan ya kalli jikin shi ya ce, haba yar auta, ke da aka miki kyauta kuma don samun guri har sai kin zaɓa, kwashi tarkacenki, ni sauri nake. Kwalla ta share sannan ta ce, ya Ashmar, ai sai da na gaya mata irin nata sak nake so. Girgiza kai ya cikin takaici ya ce, kin ga Zakiya, babu inda ba mu nema irin waccan ba, amma ba mu samu ba, don haka muka ɗauko wannan. To yaya, ita ba sai ta riƙe wannan ba, ni ta bani wancan? Ba zai yiwu ba Zakiya, maza ki kwashe kayan ki, kina ɓata min lokaci.
Kuka ta saka tare da buga ƙafafuwanta a ƙasa, da haka Ashmar ya kwaso sarƙan ya watsa mata tare da faɗin, "In kin ga dama ki sa a bula." A guje ya bar unguwan ƙarfe 8:40 ya isa gidan shi da ke Abuja. A gaje yake, ga tarin yunwa da ke da kewar matar shi da ke damunsa. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne ya taho ya amsa jakar hannunsa ya nufi cikin gidan. Falon babu kowa, don haka Ashmar ya yi wa Saminu umarni ya ajiye jakar. Shi ko sama ya nufi hawa yana taka matakalan benen yana faɗin, "Sweetheart, sweetheart." Yar ƙara ta yi sannan ta zubo a guje ta dafe shi, rungume ta yi tsam a jikinsa tare da sumbatanta. Zuwa can ya ɗago ta suka kalli juna na wasu lokaci, kowannensu fuskan shi ɗauke da murmushi. Cikin durƙusasshiyar murya ya ce, "Sweetheart, kin yi kyau fa, wannan irin wanka haka, ai sai ki sani na susuce." Yana maganar yana ƙara binta da ido. Kana ƙananan kaya ne a jikinta, riga da wando. Ita ko Maryam babu abin da take sai fari. Don haka Ashmar ya sake susu cewa ya jawo ta ya shiga yin wasa da ita. Sai nisa sosai suka ci gyaran murya bayan su da ke Ashmar ya iya waigawa, idon shi a lumshe ce, "Ashraf, shigo mana, ya za ka tsaya daga ƙofa?" Takowa wadda aka kira da suna Ashraf ya yi, ya shigo ya zauna. Shi ko Ashmar da ƙyar ya jawo Maryam suka zauna a kujera, har yanzu suna manne da juna. Maryam ko gaba ɗaya ta kasa buɗe idonta, shi kanshi Ashmar idon shi a lumshe suke. Cikin dariya Ashraf ya ce, "Haba mana brother, menene haka ne wai? Da sun fa kuka rabu, amma ji abin da kuke yi kamar irin kun daɗe ba ku ga juna ba. Ni wallahi abin ma kunya yake bani." Murmushi Ashmar yayi sannan ya ce, "To ai ka san a yau zan dawo, me ya kawo ka?" Kafaɗa Ashraf ya ɗaga sannan ya ce, "Ni abinci na zo na ci." "Oke." Bayan Maryam ya ɗan buga tare da faɗin, "Sweetheart, dole ki tashi ki ba mu abinci." Suna tsaka da cin abinci Maryam ta kalli Ashmar ta ce, "Sweetheart, baka bani labarin Sister Zakiya ba." Cikin ido ya kalle ta sannan yayi murmushi ya ce, "Zakiya tana lafiya, ta ce a gaida ki." Waigawa ya kalli Ashraf ya ce, "Brother, miƙo min jakar can." Hannun shi ɗaya ya miƙa ya ɗauko jakar ya tura a gaban Ashmar. Spoon ɗin da ke hannun shi ya ajiye sannan ya buɗe jakar ya ɗauko wani ƙaramin akwati ya miƙa wa Maryam tare da faɗin, "Ga sarƙarki, ki adana ta, ita auta na saya mata wasu na kai mata." Cikin sauri Maryam ta ajiye spoon ɗin da ke hannunta tare da faɗin, "Haba sweetheart, ya saka min haka? Ai da ka sani ni sai ka kawo min wadda ka sawo ita ka kai mata wannan. Wallahi ta daɗe tana min maganar su, kuma babu inda ban nema irin su ba, amma ban samu ba, don haka na haƙura na bata." Ashmar bai kalli Maryam ba, yana cin abincin shi yake faɗin, "Sweetheart, ni fa na saya miki ne don ki min kwalliya da su, kuma kuɗi sosai na sa na saya. Ta ya za ki tattara ki ba wa Zakiya? Wa take da shi da za ta mu kwalliya? Duka ma guda nawa take?" Sosai ran Maryam ya ɓaci tun da ta ajiye spoon ɗin bata ƙara kallon abincin ba. Zuwa can ta sa hannunta ta tura mai ɗan akwatin da sarƙan ke ciki tare da faɗin, "Ka riƙe abinka, ni ba na so." Bai kalle ta ba, abincinsa kawai yake ci yana ɗan murmushi. Ashraf ne ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Antina, a yi haƙuri." Ɗauke kai ta yi irin ta cike da hawaye. Zuwa can ta waigo ta kalle Ashmar ta ce, "Ashmar, wayar da na baka ka bata fa, tun kana can nake kiran layin, ko ita ma wayar hana ta kai?" Cikin sauri ya saki spoon ɗin hannun shi sannan ya kalle ta ran shi ɓace ce, "Sweetheart, ki san me kike cewa kuwa? Ashmar fa kika ce." Ashraf ne ya kwashe da dariya sannan ya ce, "Ka ji brother da wata magana, ba sunanka ba ne?" Hararan Ashraf ya yi sannan ya maida idon shi kan Maryam cikin ɗaura fuska ya ce, "Sweetheart, na kula rigima kike ji." Hannu ya sa ya aljihu ya ciro wayar a cikin kwalinta ya miƙa ma Maryam tare da faɗin, "Ga wayar nan, ban bata ba don gaskiya Zakiya ta yi ƙanƙanta a bata waya, karatu ya kamata ta sa a gaba yanzu." "Ina ruwanka? Ai ba da kuɗinka na saya ba, idan sarƙar ka hana ta dan kai ka saya min wayar, ai ba kai ka saya ba. Ban san me Sister Zakiya ta tare maka ba, kwata-kwata ka tsane ta, ba ka son farin cikinta. In juwa ya gaya miki tsananta na yi?" Miƙewa Maryam ta cikin kuka ta nufi ɗaki tana faɗin, "Wallahi sai na bata waya, yarinya na so kuma sai a hana ta." Shi ma cikin faɗa ya ce, "Wallahi idan kika ba wa Fatima waya, da kake har ita ranku sai ya ɓaci." Ganin inda Ashmar ke huci yasa Ashraf ya ce, Broda, kai haƙuri mana, ni fa bana son kuna yin irin wannan abubuwan a gabana. Ban taɓa ganin kuna faɗa da Anti Maryam kan wani abu ba sai akan Zakiya. Shi yasa nake jin tsanar yarinya sosai cikin zuciyata. Gashi kwata-kwata ba ta da tarbiyya. Zaro ido Ashmar yayi, sannan ya ce, "To kaɗai kai dai ka yi shiru, kar Sweetheart ta jiyo ka, dan yanzu nan sai ta zamar mana 'yar ƙwaya." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji wanda wannan labari za ta kaya. Mun gode.